Gani a yi farin gani, mai bakin jini baya kwarjini. Auren ɓoye ne aka da sasari, ana tafiya an gaza katari, ana cutuwa ana fahari, lalle rashin sani shi karfa idan gani.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Umma, kin dawo?
Na dawo. Ina ta sallama, ke kuma kina zaune kin yi tagumi.
Wallahi Umma.
Yau wacan na je wacan gona wai in samu daman in samu wani aiki. To da an rabar da aikin, ba kowa a gurin.
Umma, gashi kuma kin san ba mu da komai da za mu ci a gidan nan. Ba komai fa a gidan nan ne.
To.
Amma bari in je wajen kawo Bala.
Kawo Bala? Kin san halin mutumin nan fa.
To Umma, ya za mu yi? Dole sai mun je ne. Ba mu da abin da za mu ci. Za mu yi ta zama a haka ne?
To. Sai kin dawo. Allah ya ba da sauƙi.
Amin.
Ko da yana da rai za ka iya musu garkuwa. Yau dan babu shi ka saka su a damuwa. Kai rufe da ciki dukiya ta su hawa. Sannan
Haba da Allah, ke haka ke gane ye kawai ki bani miya lami, ba kifi ba komai, kamar miya kan fitsarin
Bala. Haba Bala, ka zo za ka zo ka sauke min alalan tsiya. Me yasa da baka taho da kifin daga kasuwa ba?
Ke fa kika ce min mai kifi ne na kama ki har gida kina saye kawai sai kina miya lami. Gidan mutsa shi ne? Ne sha miya lami? Gidan mutsa shi ne? Lami kama gidan mutsa shi? Tauraruwa mai wutsiya, ganin ku ba alheri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na wuni, Abba. Na gaji.
Ba gajiya. Lafiya ba gaisuwa ba tukuna. Yau kuma da me aka zo?
Abba, dama abincin mu ne ya ƙare.
Haba, ina son tatsu ne gizo. A ta wuce goge. To ku saboda ba ku da ade, ba ku da tattali, ba ku san komai ba na economy ba ko? Ana bazaranci. Kwanan nan na ba ku kwanan dawa biyu, gero rabin kwano, ruba gishiri, amma a ce ya gare da waki ake masa sanarci.
Haba baba, Hasina ce fa.
Ke duk Hasino na sai ita ce bar gurin. Bar gurin. Na da kanki. Waje. Bar gurin. Tashi. Ɗau hanya. Ki fashe wa kare kuka. Ki fashe kare kuka. Ki fashe.
Haba Bala, haba Bala. Yar ɗan uwanka ce ba fa. Wai kai me isa ne kake haka ne? Wannan wani irin mugun hali ne haka? I Bala.
Ina ruwanki ko kashi awaki baki da ubanta. Ina ruwanki.
Bala.
Auren ɓoye ne aka da sasari, ana tafiya an gaza katari, ana cutuwa ana fahari, lalle rashin sani shi karfa idan gani.
To ni yanzu ya zan yi? In na koma ƙasa za mu ci. Gaskiya bari na koma cikin garin nan. Ko Allah zai kawo mafita.
Akwai wani mutum mai fuska biyu da an ka bai riƙon amanar yara biyu, komai zai musu da niyya biyu, da mugun nufin sa akan su wa Su a damuwa. Rufe da ciki, dukiya ta su kai hawa. Sannan ka kuma neman musu rayuwa. Ka kawar da su, kai ma za ka
Wannan fa abokina wancan ne na
Mai biye zuciya da ruɗin duniya, ka ajiye sahu a kan karangiya.
Haba 'yar uwata, ya na ga jikinki duk yayi sanyi?
Abin ne abin mamaki, kasancewar da na ga tare kawu ya kore mu gabaki ɗaya ni da ke.
To kawu Bala shi waye ne? In ma rabuwa da uwata ne, ba zan iya rabuwa da ita ba saboda yana son ta. Kin ga kuwa ba zai iya rabuwa da ita ba. Duk wannan rabuwa da ita da yake cewa zai yi, kawai rigar iska ce, ba abin da zai iya yi. Kuma da kike wannan magana, zan zo gidanku a koda yaushe, zan iya zuwa gidanku. Don magana wani kawu Bala ya ce zai saki babanmu, ni ba damuwa ta ba ce. Haba 'yar uwata, ki yi haƙuri, duk wani abu da yake faruwa da ke muƙaddari ne daga Allah, komai mai wucewa ne. Allah ya riga ya rubuta miki ne a littafin ƙaddararki. Amma ki yi haƙuri, ki ci gaba da haƙuri, duk da dai na san yanzu ma kina yin haƙuri. Ki yi haƙuri ki manta. Na gode.
Kin dawo? Kwantar da hankalinki. Yanzu yarinyar nan ta zo ta kawo mana kayan abinci, suna nan a ɗaki. A wannan kwanakin dai Allah ya yi mana, Allah ya kawo mana kuma wata hanya. Bari in hura wuta in ɗan yi mana wani abu.
To Umma, ni ma bari in je.
Eh, wallahi.
Da sasari ana tafiya, an gaza katari, ana cutuwa.
Haba 'yar uwata, ya na ga jikinki duk yayi sanyi?
Abin ne abin mamaki, kasancewar da na ga tare kawu ya kore mu gabaki ɗaya ni da ke.
To kawu Bala shi waye ne? In ma rabuwa da uwata ne, ba zan iya rabuwa da ita ba saboda yana son ta. Kin ga kuwa ba zai iya rabuwa da ita ba. Duk wannan rabuwa da ita da yake cewa zai yi, kawai rigar iska ce, ba abin da zai iya yi. Kuma da kike wannan magana, zan zo gidanku a koda yaushe, zan iya zuwa gidanku. Don magana wani kawu Bala ya ce zai saki babanmu, ni ba damuwa ta ba ce. Haba 'yar uwata, ki yi haƙuri, duk wani abu da yake faruwa da ke muƙaddari ne daga Allah, komai mai wucewa ne. Allah ya riga ya rubuta miki ne a littafin ƙaddararki. Amma ki yi haƙuri, ki ci gaba da haƙuri, duk da dai na san yanzu ma kina yin haƙuri. Ki yi haƙuri ki manta.
Amana guba mai hana nutsuwa.
Kin dawo? Kwantar da hankalinki. Yanzu yarinyar nan ta zo ta kawo mana kayan abinci, suna nan a ɗaki. A wannan kwanakin dai Allah ya yi mana, Allah ya kawo mana kuma wata hanya. Bari in hura wuta in ɗan yi mana wani abu. Eh, wallahi.
Da ciki dukiya ta suka yi hawa, sannan ka kuma neman musu rayuwa. Ka kawar da su, kai ma za ka gani.
Kai za a ci amana?
Eh, lalla lalla dakata, ba ka san kagun dagus ɗinka ba.
Kamar ya sako na a wajen dagus.
Ban bai dagus ɗinka.
Wannan abin ya kamata a ajiye mu a gama cinyewa a ce ba za su ɗaya kwano da ni ba.
Oga ne ya bayar ai ya ce a baka.
Ka dalla saurara Allah, waye oga? Ban gane oga ba.
Kai ya ne da Allah kuke wani daga mana ya ina huta ta ku zo ku dinga takura mana. Ni ba kun san na riga na basar. Ba na son kai. Allah ku ba a hankali da Allah.
Gaskiya oga abin ne ba adalci wallahi. Ya za ya ce an gama cin abu?
Kai Allah kai da wa kake wannan kai? Kai wa kake ga wannan magana kai?
Ai gaskiya oga abin ne ba adalci wallahi. Kamar ya
Shiga kai ina ma magana ma kai ko wannan yaron ina ma magana kai ba ya
Wai ya za ya ce an gama cin abu kuma ba za a raba da ni ba?
To me aka yi ma?
Kamar ya an raba abin nan ba za a raba
To kai ba za ka haƙuri da araban da aka baka ba. Kai wa kake ga wannan magana ina faɗe kana faɗe ne kai?
Ka san a inda kake kuwa?
Kai za ga makami?
Ina huta.
Za zare makami?
Kai,
Kai, kai. Ga wannan wani irin abu ne wai ya Allah. What? Ba gani ba ga abin da aka yi mun ba, an mun adalci a cikin abin da aka yi mun.
Gaskiya ba ga kai wai ko mafarki kake ne?
Kai ne kake turewa? Ka san me wannan? Gani.
Wuƙa ce.
Ka san me wannan?
Na sani wuƙa ce.
Ya wula ba.
Kai Allah, to wannan ma ka ɗau gaba ɗayan ku, gaba ɗayan ku, duk wanda da kasance a ƙarshe ko a me ta kama ya mun wannan abu, wallahi shi wanda kai ku ɗauka.
Ajiye sau a kan karangiya, kana bakin shiri an yi walƙiya a sakamakon.
Sannu da zuwa.
Umma, sannu da
Yaya ya dawo.
Barka da hanya. A'a, barka da hanya.
Yaya ya dawo.
A an sa hanya, ikon Allah.
Nasarar gani a yi farin gani mummunan gani.
Ya wula ko shi bayan danga da Allah ku yi mun da shi ko muku ci ba ne da Allah ku ɗauke shi da Allah.
Har sake.
Na'am.
Yaki.
Sannu da zuwa.
Yawwa, ba magana ba ce. Yawwa, na fahimci baki san kara ba, baki san kunya ba, baki san yakana ba, baki san haƙuri ba, baki san ɗauke kafa ba, baki san kawai da kai ba. To duk yadda ke ji na san ta. To kuma ki gane nan fa gidan ba fa gidan tsohon ki ba ne, ba gidan uban ki ba ne a golan shi a kaki. Ba za ki zo ki faɗan masu gida sha ba, ki faɗan masu ko ki fi mai kwara sha ba ba. Wallahi ina ninga narkaki. Shan maganin bature na safe daban, na rana daban, na dare daban, in ta kama har na yamma daban. Yawwa.
Baba, ka yi haƙuri.
Ba fa magana me kana haƙuri dan da baki da
Salamu alaikum. Bala! Bala!
Jummai.
Ta ka samu kake duka sai ka ce ka samu kalangu.
Wallahi abba, nasiha nake mata, nake gaya mata cewar in an aike ta ta dinga da yaro, kuma in ta fita ta san da wa za ta tsaya. Wannan ya albarka irin wannan yarinya mai hankali.
Na yadda abin da mutane suke ta faɗa min ashe ya tabbata.
Wallahi sharri ƙarya suke gaya miki. Ya ta ce ba. Jummai. Jummai.
Abin da nake so da kai, ka kwantar da hankalinka. Tunda baka nan aka yi rasuwan nan. To, saboda haka ka yi haƙuri. Shi da ya riga ya tafi. Addu'a ita za ka dinga bin shi da ita. Ga kuma 'yan uwarka nan, kai za ka dinga kula da ita.
Insha Allah.
Ka yi haƙuri, Allah ya taimake ka, Allah ya shige maka gaba.
Insha Allah umma, zan yi iya bakin ƙoƙari na akan na faranta muku, na kula da ku da ku da ƙanwata insha Allah.
To Allah ya
Farman manzan kuma in Allah yadda zan yi abin da ya kamata da jikina da lokacina wajen neman halak taɓa tunani ba.
Sallama, Allah ya taimake.
Insha Allah zan faranta muku. Kuma duk wanda baya son mu umma yana bin mu da bita da kulle. Allah ya mayar da aniyarsa kansa. Dan arzikin manzon Allah. Da masu ƙin mu da masu yi mana hassada, Allah Ubangiji ya tauye su.
Amin, amin.
Saboda hassada masifa ce, Allah ya raba mu da hassada.
Amana guba mai hana.
Wannan abincin ne, Allah ya sa mai rai ne.
Yaya, taliya ce fa.
Wannan wani irin abinci ne? Kai, wannan abincin kwa zai yi?
Mu ya irin shi muke ci.
Abincin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka raba mu da talauci. Kai.
Baki iya mai ruwa ba?
Ciki dukiya ta suka yi hawa sannan.
Umma, kin fito?
Eh, na fito, na ji kuna ta magana abinci.
Sabida wannan abincin umma.
To amma wannan gani muke kaman sallah.
Sallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka raba mu da talauci.
Ba dan yarinyar nan ba, ita ta kawo mana abinci. Wannan kayan abincin gasu nan shine muke dan dafa.
Harisa din?
Eh.
Ta gidan kawu fa?
Eh. To da ina muka samu wannan din? Aiki ne za a dan fita, in muka samu yayi yaɗiya a zo a dafa, lokacin kai ba ka nan.
Kai! Mutuwa ta mun gaggawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutuwa ta barar da mahaifina.
Wannan irin wannan abubuwan na ce zan zauna in tsara maka, hankalinka ne zai tashi. Tun bayan bakon mahaifinka.
Munafuka. A na ce munafuka. Eh, mu za ki na fa san komai fa. Bawan Allah ba ta kaba ta kama ba, to shi ma baki da shi. Kun yi hayaniya fi so 10 ina jin ku. Hayaniya kun yi fi so 10 ina jin ku. Na tabbatar ya sake ki, baki mata kaba ba. Zaman banza kika gida. Amma saboda bakin naci ki bar gidan da kin ki bar gida. Ta kaba ki yaya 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 na ne ki ban mun zan dabe kayana. Zan ai dan uwana ne, uwa ɗaya uwa ɗaya miki. Ki bar su zan kwaye gas gidana. Amma kin ki fita gidan tsohon ki ne. Wallahi sai kin fita. Ko da girma ko da arziki sai kin fita. Ko da tsiya. Yawa. Haba. Na san da bakin wallahi ya mata takacin ki. Eh, kin zo kin nace kin kabe kabe kin ki barin gida. Gidan tsohon ki ne. Wallahi sai kin bar gida. Kuma na baki kwana 3. Cif da cif wallahi ko ki bar gida a mutunci ko ki bari ya tsiya. Na ga miki bakan munafuka. Ai ba gidan ku ba ne. Na bi kai albarka.
Ka ji abin da ya faru.
Haka aka yi umma.
Ba dan makota da suka yi min gata ba. Da yanzu ma na manta da zaman gidan nan, da yanzu na bar gidan nan.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ai ka san halin shi, sai da ya zo tara mutane mun kace kace a nan. To Allah ya taimake ni makotan nan suka zo suka taimaka min. Da yanzu na fita daga nan gidan tun yaushe.
Umma. Umma. Ni fa na fito.
To ka je gidan kawun naku kuwa?
La umma, ban je gidan kawun nan ba.
A to ka je ka gaishe shi.
Shikenan ba
Dan kai ga kamar ni na hana ka zuwa.
Shikenan ba damuwa, yanzu zan dan biya ta gurin wani abokina ne. Zan samu lokaci zan je insha Allah.
Ka je ka gaishe shi saboda kaga yanda yanayin shi yake. Sai ga kamar ni na hana ka zuwa.
To shikenan umma, ba damuwa, yanzu bari in je in dawo.
Nasarar gani.
Ya ake ciki abokina, ya garin ne? Ya abubuwa, ya kwana biyu? Kai, an fa daɗe ba a haɗu ba fa.
Kuma ba mu haɗu ba abokina.
Dawowa ne lokacin jiya da mangariba haka na gaji. Kuma lokacin ba zan iya fitowa neman ka ba, amma ina zuwa daga gida sai ake gaya min ai ka bar wancan sana'ar taka ta gyaran takalmi ka koma gyaran babur.
Ina tun yaushe na bar wannan sana'a ta harkar takalmi.
Wallahi to ya abubuwan, amma dai normal dai. Gyaran babur.
Ah, normal, alhamdulillah wallahi.
Eh, masha Allah, masha Allah. Yanzu kawai kwatanta min ta gurin za ka yi sai na shigo. Already in na dan samu time, amma yanzu ina jin zan dan je wani guri. Ko zuwa tomorrow ne haka zaka iya gani na.
Wanda ka ce nuna maka gurin Abdulrazak mai gyaran mashin a bakin titi.
In na je bakin hanyar nan dai.
Bakin titi zai kai ka. Ka san yanzu ai mun riga An yi suna wallahi yanzu.
An daɗe ba ba. A to ai kai ba face ba ne kai da kowa.
Ah, kowa ne gida gida kuma.
Gaskiya an daɗe ba haɗu ba abokina kai.
Kai, san da zuwa.
Sorry wallahi, normal da I miss you, sorry ba komai.
Akwai
Mai ka fara nan mana. Ko ƙwallon gwarwa gida ba ya kamata a shiya da mu ba fura ba. Kana mata ba.
Kai, kai Bala.
Yau. Ai ni
Ka rarrashe a nan.
Ai na samu damu ne na sha.
Bala, ka san furar ce. Sai an bi ta a hankali a hankali za ta damu.
Na san haka. Ke san ni na samu damu. Dole in zo na rasha rasha. In ga miki. In ce kwanne ba har zani ne.
A'a, to sai ka faɗa. Sai ban mata.
Kai, na san ba za a fasa ba. Kayan Allah ai na annabi ne. Ai a ce an ɗiba ɗin.
Kula 'yan uwa.
Kawo ina wuni?
Ba magana ina wuni ba tukuna. Dama ka zo garin kenan. Kuma shine a'a saboda ni ba ubanka ba ne. Ba waya ma za ka zo, ko waya ba kai mun za ka zo ba. Ko?
Wallahi lokacin da na dane kawo na gaji kuma magariba ta yi, ina zama kawai sai bacci ya kwashe.
Bacci ya fi ni. Ko?
A'a, da zaka to ka yi min waya, baka yi min waya ba, da ka dawo ka zo ka samu komai dare baka zo ba, bacci ya fi mutunci. Ko?
Ba haka bane. Ranka ya ɓaci.
Na ce duka na ka yi? Ka da ki a ba cin dan bori ba ka gani na cin magani ne. Sabon dan bori ka gani akan cin magani. Ka da kin na ce maka. Ni ce ko duka da zai. Aka gani na cin magani. Ka ba dukan na? Allah ya miki da. Kin gani ko? Kin ga wannan yaron? Kin ga wannan yaron? Kin ga na jima ina ga miki.
To me yayi? Ni ban ga wani abu ba.
Bai komai ba?
Ban gani ba.
In ya zubar da ni aka nemi gawa ta ka.
To kuma furar fa da ka batta, wa ka barwa? Ba za ka sha ba?
Nasarar gani a yi farin gani, mai bakin jini baya kwarjini. Ɗaurin ɓoye ne aka da sasari, ana tafiya an gaza katari, ana cutuwa ana fahari, lallai rashin sani shi karfa idan gani. Akwai wani mutum mai fuska biyu da an ka